Masu kallon wannan faifai, ina tare da Maigari Bello Kasimu, wanda tsohon ɗan majalisar wakilai ne na tarayyar Najeriya. Kazalika kuma ɗan tsohuwar jam'iyyar CPC wacce ta narke ta koma jam'iyyar APC tare da sauran jam'iyyu. Amma yanzu kuma mun ga Maigari Bello Kasimu a wannan sabuwar haɗaka ta ADC. Maigari, mana bayani me ke faruwa ne kam?
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar da kace, asali na ɗan jam'iyyar CPC ne. CPC jam'iyya ce wadda muka kafa akan taimakawa talaka. Muka zo muka yi haɗaka muka kafa jam'iyyar APC wadda Muhammadu Buhari ya zamanto shine shugaban ƙasa. Da ya gama, muka sake zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. To dama mu jam'iyyar mu, siyasan mu na CPC na taimakon talaka ne. Sai ya zamanto wannan shugaban ƙasan kuma ya maida siyasan na 'yan jari hujja. Wannan shine na farko. A lokacinmu ko lokacin Buhari, don taimakawa talaka shi yasa aka ƙirƙiro da wannan hukuma na ba da agaji, wato humanitarian, inda zaka ga talaka yana zaune ya samu 20,000, 50,000, 100,000, ba abun da talaka bai samu ba na taimako daban-daban, na N-Power, na menene, ba abun da bamu ba na taimakawa talaka. To wannan gwamnatin da ta zo, inda aka rantsar da Tinubu, bai sauka kan inda aka rantsar da shi ba, a cikin kalamai biyu ya jefa Najeriya a cikin tashin hankalin da har yanzu ƙara ta'azzara yake yi. Wato da farko ya ce ya janye tallafin mai, ya cire subsidy. A lokacin mai ya haura ya kai har ya kai yanzu 900 da wani abu, wani lokaci 1,000, wannan a birni kenan, ba a ƙauyuka ba. Na biyu, cewa da ya yi naira ta je ta nema wa kanta daraja. Dala ta tashi daga 412 zuwa 1,600. Wannan kalamai guda biyu sun jefa talaka cikin masifa, cikin bala'i, cikin yunwa da fatara. Na biyu, abun da ya sa na sake barin wannan jam'iyya, yadda ya ɗauka yake ta a ɓangarancinsa na shugabanci, abu ne wanda baya misaltuwa. Ba abun da ake yi da ɗan arewa, ba abun da ake yi da inyamuri, ba abun da ake yi da ɗan Niger Delta. Duk abun da kake yi in ba nashi ba, ba ruwansa da kowa. Sannan na biyu, na uku, yadda ya talauta manomanmu. Lokacin Buhari ya zo ya rufe boda, mutane sun yi kuka, amma talaka ya koma gona, musamman na arewa. Mutane da yawa ba su san abun da yake nufi da cewa a koma gona ɗin nan ba. Don da aka koma gona, da ba a koma gona ba lokacin da aka yi corona aka rufe duniya, to ina gani da yunwa za ta hallaka mu. Talakawanmu a arewa suka koma suka riƙe noma, har da masu kuɗinmu, akan wannan shine tushen arzikinmu, shi muka sani kaka da kakanni. Zan ba da alama kuma zai zamanto shaida da duk wanda yake ƙasan nan ya sani tabbas an yi. Shekaran da ya wuce, in ba kashi 90 ba, 80% da duk waɗanda suka je haji daga arewacin Najeriya da kuɗin noma da kiwo suka je. Da ya yi hankalta ya ga ashe 'yan arewa suna numfasawa, suna da hanyar samun taro da sisi. Sai ya hallaka noman. Yanzu bana duk wanda ya yi noman rani bana, ko kai waye ne, aƙalla ba a ƙasar ba ya yi asarar kashi 50% na dukiyansa da ya zuba a noma, a maimakon ya samu arziki. Kuma me yasa aka yi wannan asaran? Ba komai ba ne, ya zaɓi mutanensu ne waɗanda yake so, sai ya ba su waiver su shigo da abinci. Abincin nan da ake shigowa da shi ba da sauƙi ake shigowa da shi ba. Kace ka cire subsidy na mai don ba za ka iya ci gaba da ba da subsidy ba. Amma landing abunda kowace buhu kuɗin da zai kawo ta Najeriya dala 55 ne.
Dala 55 in ka yi shi a naira zai baka kusan naira 90 da wani abu. Sannan ya zo yana sai da shi 40,000. Kaga yana ba da subsidy kusan 50,000 a kowane buhu. Me yasa ba zai ba da wannan subsidy wurin taki da kayan noma da maganin feshi ba? Inda aka ce yanzu za ka sayi buhu taki 15,000 ka yi noma, da za mu nome abin da zai ishe mu a Najeriya, ba sai an shigo da abinci ba. Amma ya gwammaci cewa a ba da a shigo da abinci, ka sayi taki 45,000, sannan ka yi noma, ka sai da buhun masaranka 35,000. To wa zai noma? To kaga ya sake hallaka arewacin Najeriya, ya mai da mu talauci, ya zama mana riga, ya zama mana tuwo, ya zama mana miya, ya zama mana ruwan sha.
Amma bari a nan, Mai Gari Bello Kasimu, ka sani kafin a yi zaɓen nan, lokacin da shugaba Tinubu yana ɗan takara, mun yi hira da kai ka nuna lalle 'yan arewa in ba sun zaɓi Tinubu ba su wato kamar sun ci amanarsa ne. Ina da wannan hirar. Me yasa yanzu kuma ka zo ka yi irin wannan sauyi saboda wasu
Ai dama shine mutum ya zamanto nagari. Da mun yi tsammanin mutumin kirki ne, mun ga abubuwan da ya yi a Lagos, yadda ya yi ayyuka. Duk wanda ya san Lagos kafin Tinubu, ya san Lagos lokacin da Tinubu yake shugaban ƙasa, tabbas zai yarda cewa Tinubu ya yi aiki. To ba mu san ba zai iya riƙe Najeriya ba. Yanzu kuma da muka san ba zai iya riƙe Najeriya ba, shi yasa muka fito muna gaya wa mutane wannan mutumin ba yadda muke tsammani ba. Kuma lokacin da aka yi haɗaka ya goyi bayan ɗan arewa. Mun ɗauka cewa shi ɗin nan mutum ne wanda yake kishin ƙasa gaba ɗaya, ba wai ɓangaranci yake wakilta ba. Wa'annan su ne hujjoji da yasa muka yi mar zato na gari, muke tsammanin zai yi abun kirki, shi yasa muka goyi bayan shi. Yanzu kuma da muka ga abun da ya ɗauko ɗin nan zai hallaka mutanenmu, to dole fa mu fito mu gaya mar, kuma mu gaya wa mutanenmu abun da muka ɗauka da wannan mutumin zai yi ya gagare shi, ba zai iya ba. Yanzu ya zamanto dole mu sake zama mu nema wa kanmu mafita.
Na san har yanzu ban dai ji labarin ka fita daga jam'iyyar APC, amma gashi nan kana tsundum kana shiga taruka ko abubuwa da suka shafi ADC. Ya za a yi a fahimce ka kana wannan? Kaga in fa 'yan APC ma suka ji wannan sai su ce kana musu cin amana.
Ni ne coordinator na coalition na tafiyan haɗaka. Ni ne coordinator na jihar Taraba. Kuma yanzu mun shiga ADC a matsayina na coordinator, ina coordinating duk wanda yake da buri ya shigo ADC ya zo ya shiga. Ai dukkanmu da muke shugabanni a wannan tafiyan da aka yi unveiling, yanzu kowa yana ɗaukan lokacinsa ya je membership, wato ya je karɓi katin jam'iyya. Ina dab da zan tafi in je in karɓi katin jam'iyya. Ni da APC mun barranta. Abun da ya sa muka barranta kuma, ni ina siyasa ne don taimakawa ga talaka sun fita cikin kunci. Wannan shugabanci kuma na ƴan jari hujja ne. To kaga muna da bambanci.
Amma Mai Gari, kai dama ba ɗan jari hujja ba ne.
Ni ba ɗan jari hujja ba ne, ai kai shaida ne. Ni ba ɗan jari hujja ba ne.
Na san lokacin kana ɗan gwagwarmaya ɗin nan.
Kuma har gobe a wannan matsayin nake. Duk wanda zai kuntata wa talaka ba na tare da shi. A kowace jam'iyya ba ma tare.
Mu je, akwai wani abu da kwanaki muka fara magana da wasu mutane masu wanda na san kun yi aiki tare a CPC ɗin nan. Abun da yake damunsu shine tamkar gwamnatin Tinubu ba ta tafiya da 'yan CPC da suka shiga APC ne. Shi yasa watakila ranku ya ɓaci kuka ce ma bari ma dai ku ɗau wani matakin.
A yadda na gaya ma, yawancin 'yan CPC dole su ji haushin wannan gwamnati, waɗanda suke da aƙida na gwagwarmayan kan talaka. Amma wanda suke da ra'ayi na jari hujja za su zauna a wannan gwamnati. Ni dama ka sani ban yi siyasa don a ban mukami ba. Ai ko Buhari gwamnatin su na farko na nemi wani abu? Kuma wannan gwamnatin har yau ai duk wanda suka tunda aka yi zaɓe suna shiga gidajen manyan mutanen gwamnati suna neman alfarma. Na yi aiki da manya-manyan mutane a cikin wannan gwamnati. Na yi ina duk in akwai mutum ɗaya wanda yau ni Mai Gari na taɓa zuwa wurin shi na ce ina neman mukami kowane iri, in ya rufa min asiri ban yafe ba.
Ban nemi mukami kowane iri a wannan gwamnatin ba, kuma ba zan nema ba. Tun da na gaya ma, tun da aka rantsar da shi, na tabbatar da cewa wannan mutumin bai zo da alheri ba. Na ja gefe ina ta tunani ya za mu kawo wannan mafita. Wannan harkan haɗakan nan fa an fara ta yau kafin mu yi ƙaddamar da wannan jam'iyya sai da aka yi shekara 1 da wata 6. Don haka ba abu ne wanda muka fara yau ba. Bare a ce a na jira ban samu mukami ba ne. Ban ma taɓa neman mukami a wannan gwamnatin ba, ba na so, kuma ba na tsammanin gwamnatin nan za ta yi abun kirki, shi yasa muke faɗa wannan.
Mu ma bar maganar yan PDP waɗanda tun da ma aka ga ɗan takarar jam'iyyar na 2023, shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ya koma ADC nan, kusan zan iya cewa PDP ta samu illa ainun ma ba a maganarta. Me kuke tsammani zai faru yanzu? Na ga dai wannan ya taho daga APC, wannan ya taho daga PDP, wannan watakila har daga Labour ma. Kuna jin za ku iya da shugaba Tinubu nan kuwa yadda yake da ƙarfi a siyasa?
El-Hikaya, ban taɓa ganin mutumin da bai san abin da yake a duniya kamar ɗan jam'iyyar APC wanda zai raina haɗaka. Mu fa haɗakan nan shi ya kawo mu gwamnati. Sannan ka ga wannan haɗakan, ka ga mutane da manyan mutane da suke wannan jam'iyyar, har wani ya yi tunanin cewa ma haɗakan nan ko za ta yi tasiri ko ba za ta yi ba. Wannan bai yi tunani, bai yi aiki da hankalin shi ba. Ai akwai abun da ake cewa experience. Yau da gobe da Hausa kenan. Ka ga jiya, ka ga yau, ya kamata ka yi hankali, ka san menene zai faru. Ka gaya mun a cikin wannan tafiyan su waye ne babu su waye da suka yi haɗakan da aka yi. Ba za ka wuce mutane biyar shida wanda babu ba, kuma akwai wasu kuma da suka shigo wanda suka maye gurbin su.
Mai gari, ai wancan ba wai lokacin ana da shugaba, tsohon shugaba Buhari ne, ko ana da ɗan takara Buhari ne ya saka watakila aka samu guguwan nan, aka samu wannan. Yanzu a cikin wayannan masu tafiyan nan akwai irin wannan mai wannan guguwar?
Masu guguwa nawa ne? Ƙuri'a miliyan nawa Atiku ya samu? Ƙuri'a miliyan nawa Obi ya samu? Eh? Ƙuri'a nawa shi Tinubu ya samu? Ƙuri'an da shi ya ci zaɓe da shi bai kai ƙuri'an da masu faɗuwa zaɓe suke samu ba. Don Buhari duk faɗuwan da yake yana samun ƙuri'a miliyan 12. Amma shi da miliyan 9, miliyan 8 da wani abu ya ci zaɓe. Bai kai abun da Buhari yake samu yake faɗuwa zaɓe ba. Kuma ka haɗa ƙuri'an Atiku da na Obi, miliyan nawa ne? Miliyan 10, mutane miliyan 8 da wani abu suka zaɓe shi, mutane miliyan 12 sun ce ba sa son shi, sun kaɗa ƙuri'a suka ce ba sa son shi. Ba haka duk wani wannan wani haɗaka mutum ya ce zai raina haɗaka. Ai babban kuskuren da suka yi da rashin sanin siyasa, inda na san ba su san siyasan ba ma. Ai in ka zo ba yadda za ka yi ka wargaza jam'iyyun adawa. Da a ce ka bar PDP tana zaman lafiya, da za su yi tunanin za su kafa gwamnati. Ka bar Labour tana zaman lafiya, da Labour za ta yi tunanin za ta kafa gwamnati. Ka bar NNPP tana zaman lafiya, za ta ce za ta kafa gwamnati. Don haka da yanzu kowa yana ja ja da shi, da APC kuma tana nan, da zai ci zaɓensa a cikin bulus. Amma rashin sanin siyasa su suka yi tunanin cewa in suka wargaza jami'un adawa nan ne za su samu zarafin cin zaɓe. Da yanzu ni ko me za a bani zan je PDP. Amma yanzu mun haɗu, mun haɗu, mun haɗu, kowa ya zo neutral ground.
PDP ko ADC?
PDP, da ba zan je PDP ba da jam'iyyu kowanne jam'iyyar adawa tana zaman lafiya. Amma wargaza su shi yasa aka zo aka haɗu wuri ɗaya.
Oh, na fahimta.
Kuskure suka yi da rashin sanin siyasa.
Wato ma'ana wannan yadda PDP ta shiga damuwa ɗin nan aka kasa sulhunta abubuwa, da an barta ta yi ƙarfi ta ci gaba da harkokinta da ya fi alheri kenan a siyasar.
A wurin su dai. Ba alheri a Najeriya ba, abun da suka yi shine alheri a Najeriya. Suka wargaza jam'iyyun adawa, Allah ya kawo mafita, talaka zai numfasa in aka cire shi zaɓe mai zuwa.
Mai gari, amma ba za ka rasa abin da ya faru lokacin da kuka yi APC ɗin nan, na tuna sai da aka kai ƙara ma wajen hukumar zaɓe, wasu suka ce sunan su ma aka sace, Afirkan kaza kaza. Ina jin APC na akwai sunan da aka kira ta
Haka dai aka yi, sun yi rajistan jam'iyya a lokacin.
Yawwa, to yanzu ma na ga akwai wasu da suka kai ƙara, su ma ADC ma sun ce ba su yarda za a samu matsala.
Ai shine nake ce ma Ranka daɗe, ai ba diren da jemage bai gani ba. Duk ƙaran nan da suke, duk abun da suke yi nan mun san zai faru, kuma mun riga mun yi maganin wayannan abubuwan da gaba ɗaya. Jira ka ga, bari lauyoyin mu su je su amsa ƙara, su rubuta wa kotu me suke su mai da martani akan abun da suke zargi, ka ga.
Ba su san me ya faru ba. Na ce ma shekara ne da wata 6 kuma duk gogaggun 'yan siyasa ne suka zauna suka yi wannan abun. Duk abun da suke tunanin nan mun riga mun wuce wurin.
A kusa da ƙarshe, mai gari, a wayannan kuna da wayansu mutane da a 2023 ba su yi shiri da juna ba. Misali a ce shi Alhaji Atiku Abubakar da shi Peter Obi duka sun taho wannan tafiyar. Kuma wataƙila ana da waɗanda suke da buri, kowa yana son takara. Irin wannan baya sa ku ga cewa akwai ma matsala a gaban ku gaskiya?
2011 mu a CPC mun yi shiri da 'yan ACN ko mun yi shiri da 'yan NNPP? Da muka zo ba mu haɗu ba. Da muka haɗu, da muka je zaɓen fidda gwani a Lagos, 'yan takara nawa suka fita? 'Yan takara bakwai suka yi takara da Buhari da wasu guda shida, su bakwai suka yi takara. Da ya ci primaries ba su bi shi ba ne? Su ba wani abu sabo ba ne. Jam'iyyun da wayannan da suka haɗu gaba ɗaya, in dai an je an yi zaɓen fidda gwani na gaskiya da gaskiya, ba wanda zai fishi. Kuma dukkansu za mu haɗu, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, kuma za mu kawar da wannan gwamnatin Allah ya yarda.
Yawwa, to ai ko abu ɗaya dalili, babban dalili ɗaya nake so, mai gari, ka yi min bayani ko ka faɗa wa mutane menene guda ɗaya da kake riƙewa cewa zai sa ku iya kawar da Bola Tinubu.
Talaka na ji a jikinsa.
Da baya ji ne?
Bai kai irin wannan ba. Yanzu ka gaya mun ihu da suke cewa sun ƙara albashi 70,000, 70,000 me zai ma? Full tank ɗaya kenan. In kana da mota, in ka je ka tsaya a gidan mai, 70,000, man 70,000 za ka zuba. Ba ka yi maganan abin da za ka ci ba, ba ka yi gidan haya ba, ba ka yi kuɗin asibiti ba, ba ka biya kuɗin wuta ba, ba ka biya kuɗin ruwa ba, ba ka yi komai ba, 70,000 mai kawai. Kuma kowa ya sani tanki ɗaya ko kilomita 20-20 ne gidanka zuwa da komawa, ba zai kai ka wata ba.
Na yadda wannan in maganan talakawa, musamman 'yan arewa, na ji suna ƙorafi. Amma mai gari, ka sani fa zaɓe ya wuce maganan talakawa. Inda talakawa suna sa mutum ya ci zaɓe, da tun 2003 da tsohon shugaba Buhari ya hau kan karagar mulkin Najeriya.
To mu mun yadda talaka yana sa a ci zaɓe. Kuma in manyan ne suke sa a ci zaɓe, muna da su. Tun da ran da muka yi wannan, kaga mutanen da suka haɗu a wurin, wane da wane da suka haɗu. To ka gaya min ina ne saura ne. A ɓangaren Yorubawa su Aregbesola suna nan. A ɓangaren arewa maso gabas su Atiku Abubakar suna nan. Arewa maso yamma su Waziri Tambuwal suna nan. In kana maganan arewa maso tsakiya, su David Mark suna nan. In kana maganan Inyamurai, su Peter Obi da Ben Obi suna nan. In kana maganan Niger Delta, su Rotimi Amaechi suna nan. Su Bidi Lawan Babachir suna nan. Babachir da su aka yi aiki tun da ake a Najeriya. Arewa bata taɓa zaɓe wa jam'iyya ɗaya ba tun da ake, rabi-rabi ake yi. 1991 SDP da NRC, SDP tana da jihohi guda takwas, guda bakwai. SDP tana da jihohi guda takwas a lokacin. Lokacin muna da jihohi 15 ne. Da aka zo 99, APP tana da jihohi tara, PDP tana da jihohi 10. Nuna ma ba a taɓa zaɓe wuri da, amma da su Babachir suka tsaya suka yi aiki. 2015 jihohi 17 APC ta ci, ta kafa gwamna. Da PDP ta samu jiha biyu, shine Taraba da Gombe. Gombe kuma dukkan 'yan majalisansu na tarayya 'yan APC ne. Don haka suna nan kuma za su yi wannan aikin. Duk kuri'anmu za mu dunƙule ta mu sa wuri ɗaya. Kuma ka san in Arewa ta ce za ta sa kuri'anta wuri ɗaya, ka san me zai faru. Ko kuma ko ƙasan Yorubawan bai da control a kanta. Tunda su Aregbesola sun ɓangare. Duk wanda ya ce ma ya raina Aregbesola, to bai san siyasan ƙasan Yorubawa ba. Don haka wannan mutumin nan kawai yana jiran ya yi handing over ne.
Jihar Osun fa, jihar Osun ne tsohon gwamna ne sai minista da ya faɗi wani abun da Aregbesola ya yi mana daban.
Shi Tinubun da ake in banda gwamna da ya me ya taɓa yi kafin ya zama shugaban ƙasa?
Amma ya sa ya zaɓi ya tura wani ya zama mataimakin shugaban ƙasa ai ko?
Ya sa kuma sun zama ministoci da yawa tun kafin ya zo.
To ya suka kare da wanda ya zama mataimakin shugaban ƙasa? Wace ma suna tare?
Mai gari, akwai abin da ka faɗa in za mu rufe da shi, ka ce kamar jira kawai kuke ko kuma kawai ya miƙa mulki kawai kuke gani kawai da wannan tafiyar taku.
To
Bugun ƙirjin wannan bugun bai yawa ba.
shine nace ba Mutumin da ya ci zaɓe da ƙuri'a 8 miliyan da ‘yan ɗoriya. Eh? Wayanda suka kada ƙuri'a suka ce ba sa son sa mutane miliyan 14. Sannan mutane a cikin miliyan 8 da wani abu da kake da shi ɗin wanda suka zaɓe shi ɗin, kusan kashi 50 sun tafi. Don kusan ko fiye da kashi 50 na wayanda suka yi mu da muka yi APC a 2023 ba za mu yi ba. To ka gaya min ta ina zai biya ci zaɓe? Ta ina?
Yawwa. Mu ma rufe da wannan. Mai gari, ka san irin tasirin gwamnoni, ka san tasirin 'yan majalisa kuma duk, oh, dariya ma na baka. Waɗannan mutane a irin harkar zaɓe in baka tafiya da su kana da matsala.
Yanzu El Hikaya, mutumin kana Najeriya nan kana magana gwamna yana da tasiri. Gwamnoni nawa suka ci zaɓe da ya wuce? Gwamna nawa ya ci jiyarsa? Tinubu ya faɗi Lagos fa. Yana Tinubu yana ɗan takarar gwamna, yana da gwamna a APC suka faɗi Lagos. Ko? Ko ba su faɗi ba? Jihohin mu na North East gaba ɗayan banda Yobe na muka ci zaɓe, ba mu da gwamnoni APC ne? Eh? Mun ci Sokoto? Ko mun ci
Wannan watakila lokaci Na arewa maso gabas nan ba mamaki.
Ah, menene? A South East A kowa yana mataimakin shugaban ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya faɗi Delta.
Don Atiku ne.
Yana gwamna kuma shine ɗan takarar mataimakin shugaban. Don haka yanzu talaka ya waye, batun gwamna ba za ka iya yin komai ba. Gwamna in kana tare da talaka ka kawo jihar kan baka tare da talaka ka faɗi. Don haka wannan ba wani abu ba ne. Kan mage ya waye.
Shikenan. A ƙarshe, mai gari, faɗa mana yanzu in ka kalli Tinubu wanda da kake ƙauna kake kyautatawa zato, me za ka ce masa?
Ya ci amanan mu mu 'yan arewa. Ai da arewa ya ci zaɓe. Mu muka ba shi kuri'a miliyan 5 da wani.
Amma ai rama masa kuke saboda ya mara wa shugaba Buhari.
Gaba ɗaya kuri'a nawa suka ba? Buhari yana samun miliyan 12 kullum. Gaba ɗayansu da suka zo suka haɗu dukkansu miliyan 3 suka kawo ƙari. Don haka menene?
Na
Kuma mun saka musu, ina zuwa. Da muka zo da aka kafa gwamnati, bayan su suka kawo mataimakin shugaban ƙasa. Bugun farko aka ba wa tsohon gwamnan su prime minister, mukamin da ba taɓa ministry da ba taɓa yin irin ta a Najeriya ba. Aka yi power, works and housing aka ba wa Fashola. Aka ba wa Fayemi minister na solid minerals. Da aka sake dawowa aka ba wa Aregbesola minister na interior. Aka ba wa Adams Oshiomhole national chairman. Aka ba wa wannan marigayi deputy chairman north. Dama gwamnonin su guda biyar ne muka je maja da su. Mu kuma gwamnan mu ƙwaya ɗaya ne na CPC wanda muka je maja da shi. Sai yanzu suka ba shi chairman na board. Ina mutunci nan koma a siyasance sun saka mana? Ba abin da ban musu ba su. Su ne ba su mai da buki ba.
Ai akwai ma abun da na ji Boss Mustapha ya faɗa a taron littafin nan da tsohon, ko in ce kakakin tsohon shugaba Buhari Garba Shehu ya wallafa, yana nuna kamar ba lalle da gudumawar shugaba Tinubu shi Buhari ya samu nasara. Amma na fadar gwamnatin ta mayar da caccake cewa idan da Buhari bai samu wannan tikitin a filin wasa na Teslim Balogun a Lagos ba, da zai iya samun ma taka, zai iya ma cin zaɓen kenan.
Ni ba zan ce Tinubu bai ba da gudumawa a lokacin zaman Buhari shugaban ƙasa ba.
Yawwa, to kai kana da bambancin ra'ayi.
Amma waɗanda suka ba da gudumawa suna da yawa. Amma Buhari ya cika alkawari. Ya biya shi fiye da abun da ya yi wa Buhari. Amma shi ko da ya zo me ya mana? Me ya yi wa 'yan arewa da suka biya shi?
Ai tunda ya yi, mun yadda, ba zan ce Tinubu bai da
Mai gari, nan kana magana arewa nan zaka ban mamaki ba. Wai ku 'yan CPC ku ne arewa kuka ɗauka komai? Ga su Badaru Talamiz na tsohon gwamnan Jigawa shine ministan tsaro, ga ƙaramin ministan tsaro tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun, ga nan manya-manyan mutane an babba su kusan harkar tsaro kan ma katan karan
To me suka mana da tsaro?
To amma dai 'yan arewa Ba 'yan kudu ba.
Me aka mana da tsaro? Ka je ka tambaya me yake hana su ayyuka. Kai ɗan jarida ne. In aka baka minista shikenan sai ka je ka ɗauki bindiga ka shiga daji ko ba harshashi.
Gari dai yanzu ba nadama a zuciyarka kawai kan APC, ka yi ban kwana da ita ka shiga ADC.
Bye bye da ita. Sai dai ran da suka canza. Amma dai a haka ana kuntatawa talaka, ana cin zarafin 'yan arewa, sun mai da mu bayi, wannan ba zan yi ba. Ba arewa kaɗai ba, Yoruba, Inyamurai sun zama bayi, 'yan South South sun zama bayi. Muna da zones guda shida, a ce ɗaya ne kawai sai abin da take so. A shi ɗayan ma Yorubawa ma ka je, na je jihohin nan gaba ɗayan su guda shida. Akwai lokacin da na je duk Ondo ba su da chief executive ko ƙwaya ɗaya. Sai yaransa. Yorubawa ma ba kowane Bayarbe in ba yaron shi ba, ba za a baka komai ba. Ai kunyan da ya ba su a rugby shi yasa suka fita, ai su Yorubawa ne. Amma ɓata musu suna da yi a matsayin su na Yorubawa shi yasa suka fito suka kama faɗa aka ja layi yanzu. Akwai manya-manyan Yorubawa da ba sa jin daɗi. Har akwai lokacin da ƙungiyar Yorubawa ma suka ja mar kunne kan abun da kake nan ba daidai ba ne, ba alheri ba ne. Don zai bi su bayan ya tafi. Yana son ya sa ya yanke ƙauna, ya zamanto Bayarbe ba wani ɗan arewa da zai sake yadda da shi.
Mai gari, ba komai, insha Allah. Mai gari Bello Kasimu, Hausawa suka ce inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Bari mu jira mu ga in Allah ya me zai faru zuwa 'yan kwanaki.
Amma ido ba mudu ba ne, amma ya san kima. Ko ba a gwada ba, linzami ya fi bakin kaza.
Za mu jira mu ga, Allah ya nuna mana in akwai wani abu nan gaba da muka gano a wannan sabuwar tafiyar taka, in Allah ya yarda. Mai gari Bello Kasimu ma tattauna.
Na gode. Thank you.